Madalla, mita 93.1 zango na FM Arewa Radio, masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkamu da rana, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Mu Tattauna daga nan tashar kuta Hausa Zalla. Shiri ne da yake taɓa batutuwa musamman wanda suka fi ɗaukar hankali da duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum, da nufin tattauna su da yin fashin bakin su don masu sauraro su samu fahimta da kuma ganewa cikin al'amuran da suke faruwa a inda suke ƙasa da kuma ƙasashen ƙetare. Baba shi ne ke yin aikin fashin baki kamar yadda aka saba ko da wani lokaci. Baba shi, maraba.
To Khadija da kafitanin masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Don kimanin kusan minti 30 ko minti 40 da suka wuce, ina zaune ina browsing, ina duba labarai da jaridu suka ɗauko na yau da kuma abin da muke kira breaking news. Kin san idan kana bibiyar labari na yanar gizo, akwai labari da ɗumi-ɗumi da muke faɗa a kafofin yada labarai, akwai labarai da suke su suka shura a duniyar media space, wato jaridun da ake bugawa, jaridu na ɗab'i, rediyo, talabijin da mujallu na Najeriya, waɗannan har da ma na duniya gabaki ɗaya. Na ci karo da wani labari wanda ni na ce yau kuwa na iya yin fashin baki. DJ, ai dole ne jiki ya yi sanyi saboda labarin da na gani na batun magana ƙarin man fetur da aka yi.
Ai baba shi.
Idan ni da na so in kira ki a waya in ce DJ ko mai haƙuri, sai idan na dawo hayyaci na sannan mu zo mai fashin baki. Sai na ce to a yadda aka yi labari da ɗumi sa, to haka ai za a yi fashin baki da ɗumi sa, domin na sani miliyoyin mutane waɗanda suke saurarar wannan kafar yaɗa labarai ta Arewa Rediyo a yanzu suna nan suna dako su je menene maudu'in da za mu tattauna. Don sanda na shigo ma muna tsaye da Malam Saminu Abdulkadir ya kasi a nan bakin ƙofar shigowa, yake cewa to malam bashi yau menene maudu'in ku? Sai nake cewa aini ban ma san abin da za mu tattauna ba. Sai shugaban Arewa Rediyo a shi Shehu Bala Kabar yake cewa bashi ai maganan mai ta mamaye duniyar 'yan jaridu da kafofin yada labarai da abubuwan da ake tattaunawa a yanzu, duba da irin sabon labarin da aka samu na ƙarin mai, wanda na gani a shafin BBC, na gani a kafofin yada labarai, na gani a manya-manyan jaridun Najeriya a matsayin abin da ake kira breaking news. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni na shigo gwiwata ta yi sanyi, amma ko ba komai, tunda mu masu aiki ne na al'umma, to dole ne mu ɗumama gwiwa tamu mu hau kan console ɗin domin mu duba abubuwan da suke faruwa game da batun mai. To shin DJ, menene ma cikakken labari game da batun man nan? Dan na sani a platform ɗinku na intanet, dan na ga kina bibiyar labarin, wanda na sani jaridu da suka buga wannan labari dukkin bibi shafukan da suka buga wannan labari kafin in shigo yanzu. Menene takamaiman cikakken bayani akan mai?
To ai baba ba ni ma jikin ta kyaure ne yayi la'asar.
Eh, kin san sanda na shigo ma ai da na kalle ki na ce ya na ga yau baki da sukunin walwala, kika ce ga kinan dai, ashe ke ma cikin jimamin maganan man ne. Dan dai kawai ban fito na ce ba batun mai ne da miki, na bari kila in tafiya ta yi tafiya a cikin wannan shirin.
Batun mai ta faru ta ƙare.
An yi wa mai dami ɗaya sata.
Tunda da ana cewa za a ƙara mai, za a ƙara mai, hukumomi suka fito suka barantar da wannan zance.
Eh, a 'yan kwanakin A 'yan kwanakin baya Kwarai da gaske.
Idan baka manta ba. 'Yan kwanakin baya da suka gabata. Sai kowa ya kwantar da ransa ya tsumma a randa.
Eh, kamar Eh, ƙwarai da gaske.
Aka ci gaba da sabga. To kuma yau kaga dai jiya hammare ce.
Eh, har zuwa kwanciyar bacci.
Har zuwa kwanciya babu wannan zance, babu alamar.
Ba ma jita-jita akan shi.
Aka tashi a salatin fari, an gama kitsa abin da za a kitsa, sai aka ce to ai ga zance da yake da akwai. To amma abin tambaya a nan gurin shine, Tsarurruka da sabuwar gwamnati take bujiro da su, tana kuma ambatar cewar 'yan ƙasa su yi haƙuri, tsarurruka ne irin waɗannan wanda za su daɗaɗa rai. To sai ake ganin kamar 'yan Najeriya sai suke ganin to kamar ci gaba ne ake ciyar da su, amma fa na mai haƙon rijiya.
Kwarai da gaske.
Rahotanni sun tabbatar da cewar tun bayan da aka soke tallafin man fetur, adadin litar mai da ake sha, daily consumption volume, adadin litar mai da ake sha a kullum sauka yake yi. A yau rahotanni sun nuna cewar ya sauka da kaso 35.
Kafin ma a faɗi ƙarin wannan.
Kafin ma a faɗi ƙarin wannan. To tunda gwamnati da kuma su waɗanda suke cikin wannan harka ta dillanci da siyar da man fetur, duk abu ake yi da riba. To shin suna cin riba ko kafin a zo kan talakawa? Wannan ita ce tambayar.
To gaskiyar magana, in ma ana cin ribar, aikin gabatun magana ƙarin man, ita kasuwa sai ta bunƙasa, kowa yana walwala, dan kole yake samun riba.
Yawan ciniki yawan riba.
Yawan ciniki yawan riba. Kuma in kika duba tun daga lokacin da aka yi ƙarin kuɗin mai na farko a farkon hawan wannan gwamnatin, da ita kamfanin mai ta ƙasa NNPC ta fito da jadawalin yadda mai zai kasance akan kowace lita ta mai. Gidajen mai da yawa idan kika je, baka ce abin tausayi ba, saboda ai mai shan man da tsada ya fi kowa zama abin tausayi. Illa iyaka su da suka kasa suka tsare, mai saye ne zai zo ya saya. Wanda kuma kaga yana ƙaunar ya sayi abu bai zo ya saya ba, kai ka san daɗi ba zai kore shi ba a ce bai zo ya sayi man nan ba. Kuma dama dole kasuwancin ya ƙasa. Kuma na tabbata kamar yadda wani ke gaya min, ya ce hatta su kansu waɗanda suke matsa man abin ya dame su, saboda in tafiya ta yi tafiya ciniki ya sauka, kai ma da kake matsa man guguwa za ta iya shafar ka, domin mai gidan man zai iya kallon kuɗaɗen da yake samu sun saba da kuɗaɗen da yake samu a baya, da kuma karyewar ciniki da rashin cinikin gaba ki ɗaya. Kai ma mai matsa man a iya waye gari idan kana da waɗanda suke kula da kan famfon mai mutum 20 a irin manya-manyan gidan mai, za a waye gari mai gidan man ya ce a rage yawan ma'aikatan saboda shi ma kuɗaɗen da suke shigo masa sun ragu. To in kika duba za ki ga batun nan na mai batu ne wanda duk ɗan Najeriya wanda yake ma'abucin nazari da hankali da kallon yadda abubuwa suke tafiya, ƙarin da aka yi na naira wanda ake sayan litar mai a 550, wanda ya zama jiki ma ga su al'umma, ya janyo shi kanshi farashin kayayyaki sun ƙaru, saboda mai shi ne yake tantance makomar kowane irin abubuwa na masarufi da al'umma suke siye. Kuma idan aka tsaya aka duba, kin san a cikin shirin nan mun tattauna ƙwarai da gaske, mun lura da abubuwan da suke faruwa, wanda mutane da yawa yau sun aje kangarwan motarsu, sai ki ga mutum da mota ta miliyoyi. Wani yana gaya mun ɗazu, akwai wani abokina da ya ɗauko ni daga gida akan babur ɗinsa, yake cewa, na ce ina motar? Ya ce wace mota? Ya ce tana nan na aje ta. Sai yake cewa ai a inda suke aje motocinsu, ina irin guraren nan na haɗaka inda ake aje mota, kai ka kawo taka, ni na kawo tawa, kowa da safe idan zai tafi zarafinsa ko sabgarsa zai ɗauki motar. Ya ce kusan motocin da suna nan masu su ba su ɗauka ba. Ba wani abu ne kawo wannan illa halin da ake ciki na matsalolin man nan da ake fuskanta. Kuma wannan kika duba za ki ga gashi yau aka wayi gari farashin man nan ya koma nawa ne lita? Sake faɗa mun, kin sa abin ya doke ni.
To an ƙara man naira 617. To kuma Kan kowace lita.
Akan kowace lita?
To kuma ya danganta A hukumance ya danganta da nisan zangon jihar ku.
A gwamnati, a hukumance?
A nan ana cewa ta yiwu ya fi haka zuwa da 20.
ya kai nawa? Saboda dakon shi da za a yi.
Saboda dukansu da za a yi.
Daga depot ɗin da ake ɗauko shi.
Wasu gurare ma ta yiwu kai har 680. To amma menene zai sa a yi irin wannan ƙarin ba tare da an yi wa mutane bayani ba?
To ai dama
Ita hukumar NNPC bata ce komai ba.
Kawai katsam.
Su dillalan man ba su ce komai ba. Kawai an ƙara. Ai da sai a tafi, tun da tafiya ake yi ana lallashin mutane.
Da kuma kalamai Da hujjojin da kila ake ganin kamar mutane za su gamsu. To kin ga dama kullum abin da muke faɗa game da tsari na tafiyar demokradiyya, gwamnati a mulki wanda ba na kama karya ba, bai kamata ce kama da mulki na kama karya ba, tunda demokradiyya ake, wakilan mutane da suke wakilci a majalisun dokoki da shugabanni da gwamnoni da shugaban ƙasa da duk wanda yake da ruwa da tsaki a tafiyar demokradiyya ya kwana da sanin cewa duk demokradiyyar da za ta amsa sunanta, in dai ba mulki ba ne irin na soja, ya kamata a ce al'umma an tuntuɓe su. Yanzu batun irin waɗannan ƙarin kuɗaɗen da ake na mai, idan a inda ƙa'ida ake bi ne na mulki irin na demokradiyya da kuma sauraron ra'ayin al'umma, to ya kamata a ce al'umma ku taru, ga wani bayani a gwamnatance ko hukumomi za su yi muku, duba da abin da suka gani a matsayin abin da kila ya zama dole a yi shi, ko kuma ya zama dole a kalli abin ta hanyar da za a ɗauki mataki na sassauta raɗaɗin. To amma abin da nake duba, Khadija, kullum nakan kafa hujja da irin hasashe da manya-manyan masu ilimi na duniya suke. Yau hasashen da waɗansu da yawa daga cikinsu suka yi, abin ya tabbata. Kullum nakan tuna magana da Chester Crocker yake, tsohon mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka a lokacin W. Bush. Abin da yake cewa, ya ce kullum a cikin tausayi ina tausayin ƙasashe irin masu tasowa na duniya, musamman Afirka. Crocker dama shi kuma yana kula da abin da ya shafi harkokin Afirka. A wata ziyara da ya kai ƙasar Zambia da Zimbabwe da Mozambique, yake cewa nakan ji tausayin ƙasashe na Afirka, domin a ƙasashe masu tasowa su suka fi faɗawa ramin kura, abin da ya kira ramin kura. Da ya ƙara faɗaɗa bayani, Crocker ya ce duk ƙasashen da suka samu kansu a cikin ƙulla alaƙa da ƙasashen yammacin duniya, ba Amerika ne fa, hukumomin nan da suke ba da lamuni na duniya, ya ce ba ƙaramin illa suka yi wa ƙasashe na duniya ba. Kuma ba ma Crocker ba, Walter Rodney ma ya faɗa. Mun sha ba da misali a cikin littafinsa wanda ya rubuta, wanda ya masa lakabi da suna Yadda Turai ta daƙile ci gaban Afirka. Shi ma abin da ya faɗa kenan.
How Europe Underdeveloped
Develop Africa, ina Walter Rodney yake cewa wannan abubuwan da duk suke faruwa shekaru masu zuwa, in ji Rodney, da kuma shi Crocker, shi Chester Crocker ma yake cewa zamani zai zo da shugabanni da yawa Afirka za su kasa gane alƙiblar kansu da kansu. Ya ce illa iyaka waɗanda suke neman gindin zama da kuma samun shiga a wannan ƙasashe na yammacin duniya, waɗanda suka yadda su bi jadawali da huɗu ba da tsare-tsaren ƙasashen yammacin duniya, ya ce su ne za a kalle su a matsayin abokan tafiya, amma ba ƙaunar ku suke ba. Haka Walter Rodney ya faɗa a littafinsa, ya ce tafiya za ta yi tafiya da albarkatunku waɗanda aka kwakule, aka ƙwace dukiyoyinku ta cikin dabaru na siga iri-iri da sunan mulkin mallaka, da su za a gina manyan ƙasashe na duniya, da in ƙarfin ya kai ƙarfin ku da aka tatse dukiyarku da bazar ku ake rawa, kun sani ba ku sani ba, za a wayi gari kuma a zo a mulke ku ta ƙarfin tuwo da kuma ƙarfin da aka yi amfani wajen ƙarfafa ƙarfin su da suke. To idan muka duba, DJ, za mu ga yau duk ƙasashen da suke da ƙarfi a duniya, musamman a ƙasashe masu tasowa wanda Allah ya ba su arziki, kuma da ya ba su arzikin nan sai ya kasance shugabannin ba su kalli irin haɗarin da waɗannan manyan ƙasashe na duniya suke da shi ba wajen ƙulla alaƙa da su. Shi yasa duk gwamnatin da ta kafu, shugabanni a ƙasashe masu tasowa da Afirka ɗin da sauran ƙasashe, kamar yadda Crocker yake faɗa, ya ce marmari suke ko kuma ɗoki suke su ji ko sun karɓa a wajen waɗannan manyan ƙasashe. Kwanakin baya mun yi magana akan dakon da shi British High Commissioner
Ya ce yana gwamnatin
suna yi ba? Gaske, ƙwarai da gaske, Richard Montgomery, amma mun tattauna maganar sa.
Najeriya ta
ya ji fasalin majalisar ministoci da kuma salon tsarin gwamnati. Na faɗa a cikin wannan shiri, na ce ɗaya daga cikin abin da harshen diplomasiya ne Richard Montgomery ya amfani da shi. Har ma nake cewa ai su za su so ta fuskar cinikayya da ƙulla alaƙa ta tattalin arzikin ƙasa su ga ina ne mafita.
Kuma in kika tsaya kika duba maganar subsidy, tun ba yanzu ba, ko lokacin shugaba Ibrahim Badamasi Babangida, lokacin da aka dinga batun sato kasa katse na muhawarar dacewa ko rashin dacewa na a karɓo lamuni daga asusun duniya, abin da ake kira IMF, 'yan Najeriya suka yi ca duba da irin sharaɗan da suka ji ana shimfiɗawa duk ƙasar da za ta karɓo ba su suka daga ƙasashe na duniya. Magana cire subsidy tana ciki tun wancan lokaci, tun cikin shekarun 1980, da maganar rage darajar naira, da maganar faɗaɗa iyakokin cinikayya barkatai, abin da ake kira liberalization of trade. Duk waɗannan abubuwan sai suka mamaye duniyar muhawara a lokacin a Najeriya na dacewa ko rashin dacewa na karɓo waɗannan kuɗaɗe daga lamuni, kuɗin lamuni daga asusun duniya da irin su Bankin Duniya da sauransu. Kuma wannan halin da ake ciki a 'yan kwanakin baya, Babban Bankin Duniya ya yi irin wannan hasashen, ya ce Najeriya da sauran ƙasashe na Afirka lokaci ya matsu da za su fuskanci kakani kayan da za su fuskanta fiye da da.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
A inda babban banki ya hasashen irin matsalar da za a fada ta hauhawar farashin kayayyaki. Na faɗa na ce duk inda suka yi hasashe akwai alƙalima da suka dogara da shi a matsayin hujja, duba da su suke sanin kitimurmurar da suke kullawa.
Masu gani har hanji.
Masu gani har hanji. To kin ga in kika duba hasashen nan duka duka wanda Babban Bankin Duniya ta yi, bana jin an kai cikakken wata ɗaya da hasashen da babban banki ta yi akan irin makomar da ƙasashe na Afirka da sauransu za su fada. Akwai talla ne?
A dandalinmu na Facebook na ga wani kuka yake sharɓe-sharɓe.
A da gaske? To ai mai fashin bakin ma a muryarsa ba ta da ƙarfi.
To Allah ya kyauta. Amma dai za mu jira mu gani da gaske ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da take cewar waɗannan tsare-tsare da ake yi wanda suke sanyawa talaka yake ji a jikinsa ba masu ɗorewa ba ne. Kuma idan ba masu ɗorewa ba ne, har zuwa yaushe ne za a ci gaba da murzar gyaɗa ta ki fitar da mai?
To wannan shine abin da kowa yake jira ɗin ya gane. Kuma yanzu batun maganar, ai ba a daɗe da maganar batun buƙatar da shi Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa ya gabatar a zauren majalisa na magana a sahale masa a karɓo bashi daga Babban Bankin Duniya ne. Nawa ne kuɗin?
Haka yake, World Bank.
Ya biliyan nawa ne na rage raɗaɗi? 500 biliyan, biliyan 500.
Naira biliyan 500.
To kin ga maganar ta zo dai. Kuma abin da zai ba da mamaki, da aka yi maganar batun wannan karɓo kuɗin, sai aka ce su kuma 'yan majalisu sun ware wa kansu in an karɓo wannan bashin.
Naira biliyan 70.
E, naira ne ko dala?
Naira biliyan 70.
Naira biliyan 70.
Eh, saboda su ji daɗin aiki.
E, a kamar yadda bayanin ya zo.
Eh, kamar yadda bayanin ya zo, su ji daɗin aiki na gabatar da dokoki da motion motion.
Ta yi abin da na kalla, na ce ni na ɗauka duk wani kasafin kuɗi da ake a kowace shekarar kuɗi, abin da ake kira fiscal year, ai akwai provisions, akwai tanade-tanaden da a cikin kasafin kuɗin duk irin wannan contingencies ɗin da ake faɗa na kuɗin da ake kashe akwai a cikin budget.
Kasan Shi kasafin kuɗin bana wani irin kasafi ne wanda kamar yadda masana suke faɗa zai tafiyu ne inda za a dinga biyar da shi da ƙwarya-ƙwaryar kasafi bisa la'akari da buƙatar da ƙasar take da shi a daidai gaba.
Sai na rasa yadda aka yi kuma.
Misali, kaga ai yanzu za mu ƙetara ne zuwa gaba ta uku na shekara, wato third quarter.
Eh, third quarter.
Eh, za a shiga cikin kwata ta uku. Kuma wannan dalili ne yasa sabuwar gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ga dacewar ta nemi majalisa ta yardar mata karɓo waɗancan bashi domin a ci gaba da aiwatar da tsare-tsare da manufofin da ta sanya a gaba.
To ai ba batun da za mu kalla shi wannan bashi da za a karɓo, ni na ɗauka za a karɓo shi ne da niyyar ba da kuɗin nan na rage raɗaɗi ga 'yan Najeriya a sakamakon cire subsidy da aka yi na tallafi.
duk Haka yake.
To da na kalli abun na ce ni inda banda dai baka da iko, baka kuma da wani alaƙa da yadda za ka ba da shawara, illa ka faɗa a gidan rediyo, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba bai ji ba, wanda yake ganin daidai aka faɗa ya duba, wanda yake ganin hankali ya aiki ya kalla. Ai babu abun da gwamnati a yanzu 'yan Najeriya suke buƙata rage raɗaɗin da ya wuce a rage kuɗin mai. Yanzu wannan kuɗin da aka ce an ƙara na mai, idan aka duba da rage kuɗin aka yi, da yau fuskokin 'yan Najeriya da Sai kin gansu cike da Eh, amma yanzu ki bi kan titi, duk wanda kika kalla yayi tagumi da zai gaya miki gaskiya batun maganar litan man.
Warkan warkan.
Yanzu waɗansu da yawa, yanzu ka dubi gari maraya alƙarya, babban birni irin birnin Kano, amma sai ki je ki ga tituna yanzu baka da wani abu da ake kira gridlock, wato wannan cincirin da na motoci da ababen hawa da kare kaina da wannan ya ture wannan da malam matsa in wuce da wannan ka hana ni in wuce, duk wannan abubuwan yanzu sai na ga ya ragu. Amma da na kalla sai na ce mai manya.
Kamar an kar bakin tsanya.
Kamar an kashe bakin tsanya. To saboda haka ni dai abin da nake so shugabannin mu su kalla, yana da akwai buƙatar da ke akwai ta ƙasashe na Afirka waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun ɗora akan turbar dogaro da kai gabaki ɗaya. African foreign policy, manufofinmu na Afirka, yadda muke da alaƙa da ƙasashen waje, duk wani regional cooperation na haɗin kai da muke nema a matakinmu na amfani da manufa ɗaya da harshe ɗaya a diplomasiya, sai ta kasance mun kalli matsalolin a yadda matsalolin suka shafe mu. Dole sai an yi sake nazarin manufofin Afirka ta yadda alaƙar ƙasashen duniya da ƙasashe masu arziki waɗanda suka mallaki dukiyar da muke zuwa da ƙoƙon neman a sahale mana bashi, mu kalli menene manufofinsu. Su dama kullum tarkonsu a ɗane yake, kuma duk wata manufa da za su fito da ita wadda za su ɗora muku jakar tsaba a kafaɗa, babu soyayya, babu ƙauna, babu alaƙa, illa iyaka su abin da yake ransu interest. Sannan kuma ba su da abokin gaba na dindindin, ba su da abokin ɗasa na dindindin. Duk lokacin da bukatunsu suka kauce daga cikin tunanin yadda suke so dangantakar ta kasance a yanayin tsarin yadda yake tafiya, to daga lokacin zaka kalli fuskokinsu sun canza. Daga lokacin da suka ce ai ƙasa tana da potentials na economic growth, wato tana da waɗansu abubuwa da ake gani waɗanda za su iya tura ta a doro irin na ci gaba ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, to a nan illa take. Za su bari ne ku yi amfani da ma'adinanku da albarkatunku da kuɗaɗenku ta hanyar da al'ummarku za su amfana, ko kuma za su zargo ku cikin komar dabara da kisisina irin tasu domin su yi muku sakiyar dabaruwa? Wannan ita ce tambayar da ya kamata a kalla ilimanci. Abubuwa da yawa irin wannan, ai ƙasashe da yawa sun kalli irin yanayin illar yadda suka miƙa wuya da kuma fada cikin tarkon kisisina na manyan ƙasashen nan na duniya. Yau an waye gari su ma suna cikin halin hau'ila na tattalin arzikin ƙasa. Yanzu idan kika ɗauko ƙasashen nan gabaki ɗayansu na G7, ki ɗauko America, ki ɗauko Ingila, ki ɗauko Faransa, ki ɗauko Canada, ki ɗauko Italy, ki ɗauko China, ki ɗauko Japan, duk gaba ɗaya cikin bakwai ɗin nan babu wanda yau ibtila'in tattalin arzikin ƙasa bai shafe su ba. To amma yaya suke rebounding, suke farfadowa daga cikin halin hau'ila'in tattalin Su koma kan digadigansu.
Su koma kan digadigansu.
Kaza huce Kan da mai abin da yake faruwa kenan.
kan da me.
In suka waiga suka waigo, sai su duba waɗanne ƙasashe ne Afirka waɗanda suke vulnerable, waɗanda ake ganin tuwon shan takawa ne domin a samu biyan buƙata, sai su kalle ku.
Kaico.
Amma a ciki ɗin sun fi duba mai arziki. Idan kika duba Najeriya, ai tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suke da arzikin man fetur. Akwai lokacin da ƙididdigar duniya ta nuna cewa ma Najeriya ita ce sixth largest producer na crude oil, wato ita ce shida a wajen samar da ɗanyen mai da ake saidawa a ƙasashe na duniya. Kuma abin tausayi a nan shine, wai duk maganar nan da ake DJ, da me ake takama ake tafiyar da gwamnati ga duk wanda yake neman mukami a mataki daban-daban da yake kallon duniya za ta zo hannun shi? Mu Najeriya mono economy muke amfani da shi. Tattalin arzikin ƙasa ne wanda ya dogara akan wani abu guda ɗaya kacokan, wanda shine hanyar da muke takama da shi da duk wani abu da kika sani wajen tafiyar da gwamnati, maganar mai ci. Kuma kullum abin da ya kamata mu kalla, man nan fa da ake tutiya da shi DJ, lokaci fa ya karatu da kusan tasirinsa ya kusa karewa. Ta yana zai kare? Ta wace hanya muka san haka? Manya-manyan waɗanda suke sayan man nan namu sun yi meeting a London a shekarar bara da ta wuce, a inda suka fito da ƙuduri. Ɗaya daga cikin ƙudurin da suka fito da shi shine na fitowa fili free falo suka gaya ƙasashe waɗanda suke da arzikin mai, producers Da wanda suke cikin OPEC, ita wannan ƙungiya ta ƙasashe waɗanda suke da arziki irin na man fetur, da non OPEC members waɗanda ma masu zaman kansu ne, ba sa cikin wannan ƙungiya ta OPEC, sun yi magana da Murya ɗaya a inda suka gaya ƙasashe irinmu, suka ce mai da da muke kwalamarsa, wanda a da waɗansu daga cikin manyan ƙasashe suka yi amfani da ƙarfi wajen tankwasa shugabanni sai sun bi irin huɗubar yadda suke so, kai da dukiyarka, amma ga yadda za a yi maka huɗubar, ga yadda za ka bi.
irin namu.
Wanda ba su bi ba, ai sun yi amfani da hukumomi daban-daban sun ga ƙarshen shugaban nan. Najeriya ta taɓa faɗa cikin wannan tarkon a shekarun 1970 lokacin Janar Murtala, kowa ya ga abin da ya faru. Iran ta ga ta kanta a lokacin Musaddiq, da mun sha ba da irin wannan misali. To kin ga daga an waye gari yau sai suka fito suka ce to mu fa muna so mu gaya wa ƙasashen nan masu arzikin mai buƙatar mu da irin faɗan da muka yi da shugabanni da yawa da nuna zara ido da ƙarfi wajen sai mun tankwasa ku da dukiyar ku ta ma kusa ƙariya, kowa ya sa ran inuwa. Ci gaban kimiyya da fasaha na zamani ya kai gargarar da nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa man da kuke takama kuna saida mana a kasuwar duniya mun kusan daina buƙatar ma. Sai na wata tambaya a nan na ce wannan satar amsa ce suka ba ƙasashen da suke da arzikin mai, suka dogara da mai kacokan wajen tafiyar da gwamnati. To kin ga bari kai aya. Idan kika duba kuma za ki ga cewa in nan gaba tafiya ta yi tafiya, ba su taɓa yin hasashe ba, ki ga hasashen nan bai tabbata ba. Dama ƙarshe ma ba ma hasashe ba ne, a'a tsari ne dama, wani strategic design ne, an fito da tsarin, an san zai faru, amma za a gaya muku shi ta jirwaye da kamar wanka. To ranar da duk aka waye gari mai ya daina ƙanshin turaren ɗan goma kasuwar duniya, ya kasance baya da tasiri. Ko jiya na faɗa, in mukami na siyasa kake takama, in zama sanata, in zama gwamna, in zama ɗan majalisa, ranar da man kai daina sayuwa a duniya, da man muka dogara a matsayin abu guda ɗaya ka cokan na albarkar ƙasa wanda muke tafiyar da gwamnati, to za a waye gari in an ce zo ka zama sanata ba hamayya, ha ɗinka maka rigar rantsuwa, za ka ce ka gode. Wannan ba ƙaramin al'amura ba ne wanda tafiya in ta tafiya zai faru. Mai dai ake takama, to tasirin sa ma a shekaru masu zuwa kusa zuwa ƙarshe.
Kafin mu kai wannan gabar, ai gashi dai ana ganin cewar an kai wata gaba da man ma ko da kuɗin ka sai da rabanka.
Eh, ƙwarai da gaske, ko da kuɗin ka.
Gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta bujiro da wasu tsare-tsare wanda take ganin zai taimaka wajen rage kaifin raɗaɗin rashin man ko tsadarsa da ake ciki.
Wani tsare-tsare?
Misali, akwai wani shiri na ya ake cewa subhanallah.
Wanne?
State of emergency.
Dokar ta ɓaci.
Shirin dokar ta ɓaci kan abinci da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fitar na cewar nan da wani ɗan taƙi kaɗan gwamnati ta shirya wani tsari da za a fitar da taki domin taimakawa manoma su ji daɗin yin noma domin a samu abinci. Kafin sannan kuma za a yi wani tsari wanda za a fito da abinci daga rumbun gwamnatin tarayya, shi ma a rabawa 'yan Najeriya, musamman wanda suke cikin tsananin buƙata. Sannan kuma gwamnatin ta ce ta ware kadada 500,000 a faɗin ƙasa ta noma domin a ƙarfafi musamman matasa, na farko su samu aikin yi, na biyu a samo ƙasar da abinci, sannan kuma tsaro ya inganta.
To abin da yake faruwa, kafin ki je sauran, idan kika duba maganan noma, wato wani ɓangare ne mai faɗin gaske, kuma in kika duba za ki ga batun maganar kayan abinci da tsadar kayayyakin abinci batu ne wanda yanzu shine abin da ake tattauna. Kuma ko jiya abin da yake faruwa na matakin da gwamnatin Putin ta ɗauka na hana fitar da hatsi wanda aka yi a kwanakin baya. Aikin ga duk magana ce ta abinci. Yanzu magana ita Ukraine ma da ake magana wai tana counter offensive, tana mai da martanin ramuwar gayya. To da aka wayi gari da su ƙasashen da suke taimakon ita Ukraine din ta ga cewa an haɗe wa Rasha ɗin kai, misali da ake ba da, Putin ya kalla ya ce to in an yi amfani da makami, ni kuma zan yi amfani da psychological warfare, wato abin da ake nufi Yaƙin sunkuru.
Yaƙin sunkuru.
Kin ga batun maganar dakatar yarjejeniya da ɗagin kafar da yi ya damu ƙasashen Europe da America din da duk waɗanda suke goyawa ita Ukraine din baya. To mu kalli cewa tasirin ma abinci ga kowace ƙasa a duniya kenan.
In muka duba yanzu, idan muka duba Afirka, za ki ga da irin takin da ake shigowa da shi da irin fulawa nan da ake magana, abin duk da yake fitowa daga irin su Ukraine da Rasha din da ake shigo da su, yaƙin ya yi sarƙaƙƙiyar da babu dama waɗannan kayayyakin da muke buƙata su shigo, wanda kuma su ne za mu yi amfani wajen tasarrafi a local production ɗin abubuwan da muke samarwa.
Karfin samar da na gidan kuma bai kai ba.
Bai kai ba. To idan kika duba noman nan da ake magana yau a Najeriya, kowa ya sani arewacin Najeriya, arewa ta Najeriya ita ce food basket ta ƙasa. Rumbun abincin da ƙasar ake tunani, hatta ita na gwamnatin da ake tunanin ta mallaka, daga ina aka same shi? In kika duba arewacin Najeriya yanzu, ki dubi yankin arewa maso yamma, ki dubi irin yadda ake noma a jihohin da wannan matsalolin 'yan fashin daji.
Sokoto, Katsina, Zamfara.
Kwarai da gaske. Wannan yankin da ake samar da abincin, yau an waye gari duk manomin da yake noma a gurin, a damunan nan da muke ciki wadda Allah ya kawo ruwan sama, baka da kwanciyar hankalin noma gonarka. Wani dan ta'adda, dan fashin daji zai zo ya kafa kujera a gonarka, ya ce a kira mai gonar, kai da kayanka, kayi shuka, ya yi yabanya, ya kai nisan da an yanke ya zama amfani, wani rugo da gudu ya sa bindiga mai jigida da AK-47 ya ɗaura wuya ya ce maka, kai da kayanka, in kana so in baka ka kwashe wahalar da kai, ga kuɗin jinga da zaka biya in baka ka kwashe kayanka.
In kuma baka da kuɗi, ai ka so mu raba.
Eh, ai ka so mu raba. Wani lokacin ma idan zaluncin ya ƙara huda zuciyar masu yin zaluncin, ka baya ɗin ma sai a ce ba kai da ba da ka ɗauka ba. To kin ga anan batun maganar tsaro da tabbatar da hatta gonaki, ko kadada miliyan nawa ka samar, idan mai noma kadadar bai samu kwanciyar hankali ba, yana noma cikin zulumi. Kuma noman da ake magana da matasa da duk waɗanda suke, akwai noma manoman riga, wanda galibi yanzu idan aka zo aka ce ga takin zamani za a raba, sai a ce abu matakin shugabanni na jam'iyya tun daga matakin ward Da mazaɓa kaza kaza, a ce ku kawo mana list ɗin namu ya namu waɗanda wani tagomashi ne ake ganin ya fito daga gwamnati za mu taimaka.
da mazaɓa. To ai demokaradiyya ake, ba demokaradiyya kenan ba?
Irin wanda ake yi din kenan, a ɗauki demokradiyya ce, to irin wanda ake kenan. To idan kika duba za ki ga cewa wanda ya kamata ya zama direct beneficiary, wanda shine zai amfana daga wannan tagomashin na gwamnati, ba shi yake amfana ba. Daga lokacin da aka ɗora siyasa a matsayin ita ce makomar yadda abin zai tafiya, manomin na gaske baya da access ga inda za a samu, bai da irin wannan damar da zai amfana daga irin wannan tagomashin da gwamnatin za ta ba. Don haka batun maganar tsaro na gonaki da tsaron lafiyar manoman da su muka dogara da su suna noma abubuwan da ƙasa take samu. A yanzu ba ma maganar Najeriya ta zama wato arewacin Najeriya, idan akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali, shekaru sama da 10 da aka yi ana fuskantar matsaloli na yadda noman ya samu tarnaki, Najeriya za ta iya ci da wasu daga cikin ƙasashen Afirka, ba wai Najeriya kaɗai a cikin gida ba.
Ta mita 93.1 a zango na FM, masu sauraro, kuna tare da mu a tashar Kuta Hausa Zalla cikin shirin Mu Tattauna, inda tattaunawar tamu yau ta yi saƙa daga batun matsalar man fetur, tsadar da ya yi, mun kuma gangaro kan dabarar samar da abinci. Za mu bar Baba Bashi ya mai da numfashi, tun ɗazu ike bayani. Idan mun dawo daga ɗan hutun rabin lokaci, insha Allahu, muna fatan mu ɗora. Masu sauraro, a biyo mu. Tuma da mita 93.1 zango na FM Arewa Radio, masu sauraro, barkamu da dawowa daga ɗan hutun rabin lokaci da muka tafi.
Kuna tare da mu kai tsaye a cikin shirin Mu Tattauna tare da Bash and Bash, kuma yanzu za mu gangara kan batun da ka so mu taɓowa, Baba Bash. Batun soke yarjejeniyar da Rasha ta yi na dakon hatsi daga Ukraine zuwa sauran ƙasashe na duniya.
sauran ƙasashe na
Wannan yarjejeniya tun fara an yi shi ne domin sauƙaƙa wa Ukraine nauyin gajiya ta yaƙi, wanda kuma zai taimaka mata wajen aiwatar da wasu ayyuka na gwamnati ta kuɗin da take samu, kuma 'yan ƙasa su samu ɗan nabatarwa. Ƙasar Turkiyya ita ce ta shiga tsakani aka cimma wannan muradi, kuma daga cikin manufofin da ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ake ƙasashen ta suke rattaba hannu a kai, akwai irin wannan samar da irin wannan dama ga mambobinta. To amma yanzu tun da Ukraine, tun da Rasha ta ce to ita fa bata san wannan zance ba, waccan yarjejeniya ta kau. Amma a halin yanzu da ake ciki, Ukraine ta ce ita kuma babu fashi.
Fashin me?
Dakon hatsin babu fashi, za ta ci gaba. To me ta taka Ukraine na farko kenan. Sannan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kuka da cewar to fa a shina wannan mataki da aka ɗauka na baya-bayan nan na dakatar da shi wannan dakon hatsi, yarjejeniya ta dakon hatsi, to fa zai shafi ƙasashen duniya, musamman ƙasashe masu tasowa kamar yadda ka faɗa ɗazu. Akwai wani hoɓɓasa da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi ko kuma wata hukuma makamanciyarta? Tunda na ji uwar gida Ngozi Okonjo Iweala daga hukumar cinikayya ta duniya ta koka cewar to fa wannan fa abu ne na damuwa. Akwai wani hoɓɓasa da mahukunta za su yi na ganin cewar wannan abun an sami maslaharsa?
Mahukunta a matakin ina? A Majalisar Ɗinkin Duniyar koko?
Ito ko ma a ina.
To ai duka baki ɗaya jaki ake bari
ana saran taiki,
ana dukan teki. Me ya kawo matuƙar ita Majalisar Ɗinkin Duniya da waɗanda suke jan akalarta, in dai suna da abin da ake kira sincerity of purpose, wani abu a zuciyarsu na alkhairi, babu nufaka a tare da su, shine ba abin da zai kawo tabbatuwar amfanin ganin halin da ake ciki an sauƙaƙa matsayar da duniya ma ta faɗa a ciki.
babu nufaka a tare da su,
Tunda duk batun maganar geron nan, hatsi da ake magana, ƙasashen Europe waɗanda yaƙin da taimakonsu aka asasa yaƙin Ukraine, ashe su daɓa kan su kaske a ciki. Matuƙar ita wadda ta assasa yaƙin da waɗanda suka yadda da cewa yaƙin halali ne, in ba su mai ara kuma baya ba, aka dawo kan gaskiya, aka gano bakin zaren ta amfani da diplomasiya, to duk wani yunkuri da ake tunani za a kawo ƙarshen wannan matsala ba amma hau kan hanyar shi ba. Ai dama abin da yake faruwa a cikin yaƙin da ake tsakanin Ukraine da Rasha, abin da ya sa shi Putin ya bari ma aka samu irin wannan yar damar, ai ba wani abu ba ne ba, ping pong diplomacy ne. Wata diplomasiya ce ta a cikin gaba ma akwai kuma tsarin tafiyar da karamcin ba na in baka shine tanka. A cikin tafiyar, ana cikin combat situation din, ana yaƙi. Yanzu wani general na Ukraine yau da safe na je ne gaya gidan rediyon BBC cewa wannan yaƙin na ramuwar gayya da alama yana da wahala a cimma buri a halin da ake ciki. Galabacin yaƙin tana da wahala a gurin saboda ba abu ba ne mai sauƙi. Bayan kuma ƙasashen yammacin duniya sun fito suna nuna duniya cewa Ukraine ɗin ce take da nasara.
Su suka san gajiyar da suke ji.
Su suka san gajiyar da suke ci. To ga general wanda da shi aka fara buɗe ƙofar shiga garin yaƙi da Ukraine da Rasha da aka ya faɗa, ya ce cimma bukatunmu a cikin ƙanƙanin lokaci, ya ce abu ne mai wahalar gaske, ya ce yana da wahalar gaske. To idan kika duba za ki ga duk wannan matsalolin da duniya ta faɗa, da ba a assasa yaƙi tsakanin waɗannan manyan ƙasashe guda biyu na duniya ba, da su ma matsalolin da suka shafe su da ba su shafe su. Ƙasashen da ake jin tsoron a dalilin yaƙin su ma da ba su shiga cikin taskun da ake. A kin ga yaƙin da ake, za mu ga mu kanmu ƙasashe ƙanana, ƙasashe masu tasowa, Illar abin da yaƙin ya kawo, akwai abin da ake kira domino effect, wato idan abu ya faru ga dama, an cewa idan giwaye biyu suka yi fada, ciyawar da ke kasa.
ciyawa
To ai mu ƙasashe masu tasowa mu ne ciyawar da ke kasa. To saboda haka idan aka tsaya aka duba duk wani mataki da za a ɗauka, in dai ba na gano bakin zaren kawo ƙarshen yaƙin da ake da Ukraine da Rasha ba, to wannan matsalar tana nan a zaune da gindinta. Ci gaba ne za a ce ana samun ci gaba ne na mai gina rijiya. Saboda haka Majalisar Ɗinkin Duniya na idan aka duba, DJ, kullum abin da muke so al'umma da masu sauraro su fahimta, wai shin wace ce Majalisar Ɗinkin Duniya?
Wata mata ce mai zare da allura take
Kwarai da gaskiya, ya babbace ƙwarai, Amerika ce. Yan sandan duniya, Uncle Sam. Kin san tana da sunaye daban-daban. To in kika duba za ki ga cewa duk wata kutungwila da ake yin ta, kullum nakan tuna da maganar Roger Hilsman da yake cewa a cikin kutungwila 100 da ake ginawa a duniya, ya ce Amurka na da kashi 95. To kin ga in kika duba za ki ga irin hadarin da suke da shi a ƙasashe na duniya ba ƙarami ba ne ba. Duk wanda ya ɗauke su abokan amana, wata rana zai da na sanin amana da ya kula da su, ko a shugabanni ko a wani mataki a diplomasiya. In ka yadda da amanar su gaskiya ce, to ka zalunci kanka. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke amfani da shi, hanyoyin kisisina, kamar yadda Hilsman ya faɗa. Ya ce waɗannan hukumomin da suke bada lamuni a duniya sun yi wa duniya illa. Ya ce wace ƙasa ce ta jingina da su take da abin da za ta nuna titin ƙahun cewa alaƙa ta yi amfani haka ta cimma ruwa? Wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake maganganun masana ba ƙaramin taimakawa suke su buɗe mana hanya mu ga abin a fili zahiri ɗoɗar ga yadda hanya take, sai dai idan waɗanda suke da iko muke bin su ba su yadda su bi abin da ake gargaɗi a kan shi ba. Ai hanya ce ake nuna ma ga mai ɓullewa, ga wadda in ka bi ta ba za ta ɓulle da kai ba, ga mai kaya, ga wadda ba ta da kaya, salin alin ko da baka sa takalmi zaka fita kanta ka wuce ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake da wahala da yake a ce Majalisar Ɗinkin Duniya a yanzu. Ai tun da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaya a ƙarƙashin ikon ƙasa guda ɗaya, wadda ita ce take kaɗa kalangu a bita ai kiɗa ko da kiɗan baya da daɗi, a ce kuma za a yi tsammani sun fito da ƙudurin da za a zauna lafiya a kawo ƙarshen duk irin yaƙe-yaƙen nan da ake. Yaƙin da ake tsakanin Sudan da ɓangaren gwamnati, ɓangaren su Abdul Fattah al-Burhan da ɓangaren su Dagalo, me ya kawo diplomasiya ta karye a zaman Saudi Arabia da aka yi, inda Amurka ta yi intervening, ta shiga tsakani na yadda za a gano bakin zaren yaƙin? Da suka fito ba da taimako, sai suka ce ai ɓangaren sojojin Sudan za su ba taimako, su kuma ɗaya ɓangaren da ake rigima da shi ba su yi maganar ba da wani tallafi daga wannan ɓangaren.
To aka ga su 'yan tawaye ne ko?
Ko da 'yan tawayen ne, ai so ake a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Daga lokacin da kace ka ƙarfafa ɗaya ɓangare da taimako na maƙudan kuɗaɗe, ai dama ka bashi ya amfani da ƙarfi ya murƙushe ɗaya ɓangaren. Shi ma kuma ɗaya ɓangaren, yadda duniya ta zamanto ga irin halin da ake ciki, ba za su rasa su ma waɗanda suke tallafa musu. Sojojin Wagner ɗin nan da ake magana, an gansu a cikin da kayan sarki a cikin sojojin ɓangaren shi Dagalo. To kin ga dama irin wannan abun ne ba a so. Abubuwan da suke hana ƙasashen Afirka zaman lafiya da kwanciyar hankali kenan. Shi yasa Libya a halin da ake ciki ta rasa gwamnati. Lokacin da Gaddafi aka juyin juya hali na shekara ta 2011 wanda ya tafi da gwamnatin Gaddafi, ai irin waɗannan gwaraman neman iko da mallake tattalin arzikin ƙasa da ƙasashe na waje suka shigo suke goyon ɓangarori daban-daban da irin taimakon da suke musu, ya hana aka tsayayyar gwamnati a Libya. Irin wannan shine zazzaɓin da yake shafar gwamnatoci da yawa a cikin Afirka, suka kasa gane direction ɗinsu da manufofi. Kullum suke badan-badama a guri ɗaya, wanda in ba canja salo aka yi ba. Shi yasa ɗazu na ce akwai buƙatar da ke akwai na a sake canja taswirar manufofin Afirka a ƙasashen duniya, abin da ake kira Afrocentric foreign policy. To wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da in shugabannin suka kalli a tafi a da yadda ake a daɗin, to babu abin da zai iya canja musu. Dukkan manufar shugabanci, in dai ka jingina da waɗancan ƙasashen wanda masana sun nuna cewa kaskace su rabu mai jini, ba za ka iya samun warakar da kake so ba. Balantana kuma a ce abin ya tafi da ƙarancin shugabanci na gari wanda zai ɗora al'umma a ƙasa akan wani yanayi na turbar ceto kansu daga cikin matsala, to an ƙara barna da waki.
Wani labari da na gani yanzu nan ya nuna cewar Wai wasu mata ne a Jalingo.
Eh, suka yi me?
Ka san dandalin sada zumunta komai ma ka gani.
Eh, ƙwarai, da mai tsumman da mara tsumma.
Zanga-zanga suke yi saboda tsadar dawa.
To.
Eh, dawa ta yi tsada.
Iko.
To amma su da yake amfanin ta gare su shine saboda suna yin bammi.
To a to ni ba na cin kasuwan nan. Ai Dije, mu kauce. A ka Dije, ba ma zan ba hanyar ba, Allah sauƙi. Ka ji abin da ake nema a kai loma tuwo a ciki, kai kana tunanin ba ashe hankalinka ma kai ya karkata a wani abu ne daban.
Masauraro, muna dawowa.
Na sana ainihi ku siya ajiye a gida sai ku ci abin da kuke so. NS Deliver Salt zai karasa sauran.
Customer, oya come, come, come. Authentic UK product. Give my customer job. Customer, I get wetin you find. Enter, well, get inside.
Emeka, how far na? I hear say you don settle your third boy this month. Na true?
Eh, na true. Na Keystone Bank Oga account wey I open to save money dey help me o. To settle my boys no be problem again. And when I need emergency money, I still fit borrow from inside the account. Sharp sharp.
Eh? That one good o.
With Keystone Bank's Oga account, you can plan better towards your apprentice's settlement. With a minimum balance of 5,000 naira, you can open an Oga account, make monthly contributions, and get interest on savings. Make it happen for your apprentice today. Visit the nearest Keystone Bank branch or call 0700 2000 3000 to open an Oga account. Keystone Bank, we grow together.
Domin labaran wasanni, kasance da Arewa Rediyo. Domin
Tuma da lamita 93.1 zango na FM Arewa Radio. Masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na tallace-tallace. Kuma yanzu za mu dora ta karɓar ra'ayoyinku a dandalinmu na ra'ayin faɗi ra'ayinka, layinmu na waya 0700931931931, wato 0700931931931 shine layin da za a same mu. Sannan kuma akwai dandalinmu na WhatsApp, layin 09087126715. Masu sauraro, kuna iya aiko da saƙonninku ta wannan kafa. Bari mu tafi kai tsaye ga masu kiran waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Anti Khadija, barka da rana.
Barka da himma.
Na'am, kuna tare da Suleiman Lawan ga Gadina.
To muna tare da kai, Malam Suleiman.
To, da farko dai ina ga ba shi fatan alkhairi. Na'am, sannan kuma wannan kasa ta mu, Anti Khadija, ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda al'amari ya shiga al'amari, tambaya ta gaba ba shi. Shine wai yanzu kamar yadda 'yan kasa su wayannan suka aiwatar da wannan abu da man fetur, shi Tinubu ba abin da zai iya cewa a kai? Shi ne tambaya ta.
To ai ina ga kamar ma baka fahimci yadda muka gabatar da wannan maudu'i ba. Ai farashin ma da ya fara fitowa a hukumance ya fito
daga ɓangaren Gwamnati.
gwamnati. Kwarai da gaske. Saboda haka ita kamfanin mai ta ƙasa, lokacin da aka ƙara kuɗin mai ya tashi daga naira 194 ko 210 kamar yadda wasu gidajen mai a lokacin ba, ya koma 550, wasu 540 mai kyan lita, kaga ana cin wanda duk kaga ɗan layin da bai mota ta kai shida, to wanda ake cewa suna da kyan lita ne, ba wai ma arha ake kallo ba. Gwamnati ce ta saka wannan price officially.
To wai Saboda ita gwamnati ita ce uwar kowa, sai ta dinga bin kowa da rankwashi.
yanzu ma haka ne. A ƙwarai da gaske, to tunda 'ya'yanta ne ba.
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullah. A kashe rediyo. A kashe rediyo.
Hello?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Kai tsaye kuna tare da Sale mai shago daga nan garin Dan Guguwa.
Mece ce tambayar ka, Malam Sale?
Ok. To, ni dai tambaya ta gaba ba shi. Wai shin waɗannan abubuwan da suke faruwa, kamar yadda waɗannan marubutan suka ta rubutu a baya, kuma yadda ake ta ɗauko su ana fasa mana baki a kai. To shin idan aka bi abubuwan da suke faɗa kenan za mu fita daga cikin wannan halin tattalin arziki da muke ciki?
Eh, to ai Ƙwarai da gaske.
Kuma gida lafiya.
To ai dan guguwa, tunda su suka fito fili suka faɗi illolin yadda ƙasashe na yammacin Turai suke zazzage nauyin ƙasashe masu tasowa, ai kuma sun ba da maslaha cewa Ku yi ƙoƙari ku gina kanku a doron irin albarkatun da Allah ya baku. Waɗanda kuma karɓar bashin ya zame musu ba makawa sai sun karɓa. Ku yi amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen gina ƙasarku ba tare da kun bar waɗansu 'yan tsiraru sun yi wa tattalin arzikin ƙasar ku kwasar karan mahaukaciya ba. Kaga sun ba da matsala.
Yahaya M Ahmad Ɗanbatta a dandalinmu na Facebook ya ce, "Assalamu alaikum. Wannan fa shine ake cewa ana kukan targaɗe sai ga karaya ta samu. Talaka na fama da tsadar rayuwa, sai gashi an ƙara kuɗin man fetur zuwa lita 617." Ya ce, "Baba Bash, a faɗawa mahukunta a mayar da subsidy ɗin nan, su kuma cabal su ci gaba da amfana, mun yafe."
To ai kai ma ka faɗa, ina fatan mahukuntan sun ji ka.
Aminu Armar ya ce wannan ƙasa ta mu sai dai Allah ya shiga cikin lamarinmu. To amin. Shi ma Shamsu Yusuf Abdullahi ya ce tambayar ta zuwa ga Baba ba shine wai sauran ƙasashen duniya wadda Amurka take matsawa ba za su yi wa Amurka wahala? To na kasa karanta saƙon gaskiya.
Je ki wani tun da bai ya kamata duk mutumin da zai aiko da saƙo ya yi saƙon da mu za mu fahimta.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Anti Khadija da Baba shi, barkanku da wannan
To a gurguje, da wa muke tare?
Kina tare da Abubakar kai dan bacci ƙofar kudu.
Na'am.
To ni tambayar da zan yi wa Baba shi guda ta, Anti Khadija, shin wai yaushe ne za mu samu sauƙin cewa shi wannan mai zai iya sakowa sakamakon gaba yake kai? Akwai yiwuwar ya dawo baya ne? Allah mai yadda shi gida lafiya.
Tambayar ka tana da muhimmanci. Yau idan aka wayi gari matatun man da suke cikin ƙasar nan an gyara su sun dawo aiki kayan da na'in, muna local production a cikin gida, muka daina shigo da mai daga ƙasashen duniya, to dole ne farashin mai na local consumption na gidan ma ya sauka.
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare?
Masha Allah, kai tsaye Tijjani Isa Kegin Malu, karamar hukumar Kura ne akan layi.
To mecece gudunmuwarka a gurguje?
Gaskiya ne, ni dai dai fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Baba Bai da can ma yaya, ballantana kuma yanzu. Wannan irin tsarin kuɗin mai babu sanarwa babu komai, an himmaci mutane kawai. Yanzu idan mu ni tambaya ta yanzu, mu ta yaya za mu kenan? Menene matakin da za mu ɗauka? 'Yan majalisunmu za mu kirawo mu gaya musu cewa a maganan man fetur ɗin nan ko wace hanya za mu bi? Don har ga Allah, wallahi tallahi ana cikin wani hali. Tijjani Isa, a tashi lafiya.
To gaskiya Tijjani, ni ma abin da nake kallo, tunda demokradiyya ake mai rassa na iko daban-daban, majalisa tana da rawar da za ta taka saboda su ɗinnan su suke wakiltar al'umma.
Ko aiki ne ya sha musu kai ne?
To shi ni ma na yi mamaki, ko kuma jira ake wannan.
Na ji basa cewa Ana can kwamiti?
Eh, ana ta kwamiti, ko kuma kuɗaɗen nan da ake nema a sahale in an karɓo biliyan 70 ɗin nan da ake magana. Wataƙila kin san akwai sababbi waɗanda su sun je su ma da buri, ba mu sani ba ko ana kara kai nan neman inda za a liƙe ne, ba a sani ba.
To.
Amma magana ta muhallin shahida nan DJ, rawar da za su taka wajen tabbatar da cewa a matsayinsu na yanzu ne za su nuna suna da wakilcin jama'a, gaskiya ne, kuma muna sa ido mu gani.
Abdulmajid Lawal Aisami a dandalinmu na Facebook ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Najeriya gaba gida gida ba sauƙi, kasuwa ba sauƙi, mu magidanta ba mu san inda za mu sa kanmu ba." Ice yanzu haka za a ringa bin mu da wata naira 8,000 har tsawon wata 6. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duka yau duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzi ne ta waye. Ya Allah ka kawo mana sauƙi.
Amin. Sewa.
Sai shi ke nan, Baba ba.
To DJ, akwai Inspector Bashir Yakasai da yake nan Nasarawa Division da abokin aikinsa Inspector Lukman, wanda suna saurara wannan shirya ko da yaushe. Akwai saƙon Alhaji Adamu Rijiyar Lemu na Alhaji Abubakar Mai Lemu yan Babura, da kuma saƙonni daban-daban wanda lokaci ba zai ba mu damar Mu zayyano su ba. Na ga saƙon Santalan Makaman Kano, Allah ƙara lafiya. Na ga saƙon Alhaji Salisu Sambajo, Allah ƙara lafiya. Na ga saƙon Hajiya Gajin Baffa Garku, Allah ƙara lafiya. Sako dai daban-daban na masu sauraron mu a cikin wannan lokaci. Duba da masu kundin nishaɗi na jiran mu a wannan shiri, zan karkare da sako na ƙarshe na masu kujerun dindindin, Amina Yan Kaba da Jamila Ado a Shana Fage. Sai Allah ya sa mu a cikin shirin mu na gobe ranar Laraba, wadda muke mata taken Laraba ta bawa ranar samu. Bisalam.
To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Muna godiya matuƙa da gudunmuwar kiran waya da kuma aiko da saƙonni da ake yi har kullum, babu gajiyawa, muna godiya. Yanzu kuma sai a tara a cikin shirinmu na gaba, shirin kundin nishaɗi tare da Jama'ar Gali Abdullahi DZ.